Akwai shugaban Miyetti Allah, mutumin Kebbi ne, Ardon Zuru, wanda lokacin da abin ya faru akwai jami'an tsaro suka yi magana da ni akan ganin cewa mu mun yi sulhu da waɗannan mutane, wasu daga cikinsu sun yadda da sulhu. Suka yi magana da ni, har mataimakin shugaban ƙasa ya yi magana da ni ta hanyar da za mu shiga mu ga yadda za a taimaka. Wannan muka zan ba dare ba rana muna ƙoƙari mu ga cewa mu haɗa kansu waɗanda sun yarda da sulhu da su te su nemi, tun da duk ƴan uwa ne, kamar syndicate ne, su je su nemi mutanen nan da sun ka ɗauki mutanen nan, tun da sun san su, ba su rasa sanin su, sun da tare da suke, cewa a yi ƙoƙari a sako waɗannan yara. Wanda an yi zama na farko, an yi zama na biyu, ga na uku jiya suka kirawo suka ce to a je a same su ga yau da safe. Da yau da safe waɗannan da na yadda da sulhu tare da shi shugaba na Miyetti Allah na Najeriya, president kenan, suka tahi wannan ƙauye a cikin jihar Zamfara ne, a tsakanin Zamfara da Katsina. Saboda akwai wannan mugun daji wanda a tsakanin Zamfara da Katsina. Suka tahi domin su dawo da su. A wajen kamar ƙarhe 6 sai suka kira ni cewa to ga su da alhamdulillahi an bakai da waɗannan yara, suna nan ma an shigo cikin ƙasar Zamfara a wani gari da aka ce mai 'yan wari. Suka tsaya nan suka ci abinci da yaran nan, suka haɗa ni da su, yaran nan suka yi godiya da sauransu.
To misali, yaya ka ji ganin ƙoƙarinka bai tashi a banza ba?
Abu ne wanda za ka yi a don Allah, ba don ko wani ya yaba maka ba ko don ka samu wani abu ga wani. A'a, abu ne na ceton rayuwa ta al'umma, wanda yake wanda ba mai fata ya shiga cikin wannan matsala din. Saboda abu ne wanda ya faru na ƙasa ga baki ɗaya, dole a cire maganar siyasa da hassada da ko menene.
Su nawa ne yaran da kuka karɓo?
Guda 344.
Shin ko kun yi ƙoƙarin tantance su ko duka irin yaran, ko misali duka yaran aka sako?
E, duka yaran aka sako. Ai duka su kansu yaran su yi magana cewa iyakarsu kenan, da kansu yaran sun faɗa. Kuma ina ganin akwai ma wakilin ku da zai fira da su, wanda yanzu ana na ana shirye-shirye da za a ɗauke su daga cikin Gusau a Zamfara.
Tambayar da zan maka kenan, irin kamar yaushe za ku damƙa su ga gwamnatin Katsina?
Yau nan cikin dare akwai GOC mai kula da shi a Sokoto, Zamfara, Kebbi da Katsina, Aminu Bande, da sojoji suna nan tare da waɗannan ɗalibai a nan a Presidential Lodge na gwamnatin jihar Zamfara. Saboda haka su kuma gwamnatin Katsina ta turo motoci da za a ɗauki wannan, duk da sojoji su kansu suna da motoci Hilux sun kai kusan 40 wanda za a ɗauki yaran na a da su. Amma ita ma gwamnatin Katsina ta turo motoci da za a ɗauke su a wuce da su Katsina. Daga can Katsina su kuma uwaye sai su tantance su tabbatar da waɗannan yaran su ne a ke ga shi kenan. Amma
A yaushe za a tafi da yaran?
Yau da asuba insha Allah za a wuce da su.
To misali a wurin shiga tsakanin, shin ko kun an kai ga matakin sun buƙaci ba su wani abu?
Babu, ni ta gehe na ba magana kuɗi ba, inda aka yi magana kuɗi. Haka suka yi su waɗannan 'yan uwansu Fulani suka neme su kuma suka yi. So ni ta gefe na ban san da magana wata kuɗi ba. Mu in kamar faɗa miki, mun wani da waɗanda na yadda da sulhu da kuma shugaban mai Allah na Najeriya a ɗan Kebbi State ne ya so nan Zamfara, muka haɗa waɗannan suka tafi tare dajin na aka yi mitin da su, ba magana kuɗi.
To an ji ƙungiyar Boko Haram na ikirarin cewa ita ce ta sace waɗannan ɗalibai. Shin da su ka tattauna?
A waɗannan ai 'yan bandit ne waɗanda ke tsakanin Zamfara da Katsina. Fulani ne waɗannan, babu magana Boko Haram a cikinsu.